Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 36.
Haka yake.
In ba a manta ba, shirin nan guda 100 ne. Malaman da ke cewa hadisai da muke ɗaukowa cikin Bukhari da Muslim ko wasu ƙazamin hadisai mu ce wannan a tace su, sun ƙaryata Ƙur'ani ko sun ci mutuncin manzon Allah ko sun ci mutuncin sahabbai, sai a ce mana a'a, wai fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce aiko tun da haka ne za mu kawo shiri guda 100, kowane hadisi ɗaya sai mun gaya muku ayar da ya ƙaryata.
Gaskiya ne.
Sannan ku kuma tunda kun ce yana fassara Qur'ani, to ku kawo ayar da ya fassara. Alaramma, za mu shiga Sahihu Muslim ne.
Na'am.
Wato akwai abin da su malaman hadisi suke yi. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ya haye yawan surutu to zai iya yi ƙarya, in dai maganar da zai faɗa ba wahayi ne daga wurin Allah ba.
Sosai.
In dai zai cika surutu to zai iya yi ƙarya. Nan na farko, malaman hadisi sukan ɗauko hadisi su yi magana, ko su mance sun yi wannan maganar, ko kuma wannan maruwaicin hadisin bai san wancan ya ruwaito ba, sai ya kawo wata magana kishiyar wannan.
Kwarai ko.
Nan yanzu wani hadisi ne na Ma'iz, mun karanta shi a baya. To ga wani hadisin shi kuma wanda ya saba ma wancan labarin, kuma duka labarin na mutum ɗaya ne, waƙi a ɗaya ce ta faru, amma labarin ya sha bamban, ya ƙi zama iri ɗaya. Nan zaka gane shiri ne, ba magana Allah ba ce.
Gaskiya ne.
Ba manzo Allah ya kawo wannan magana ba, surutu ne. Mu daga Sahihu Muslim gashi. Shi hadarin da ke cikin hadisin, ci akai wani sahabi ne wai ya zina.
Kai kai kai.
Ba fa munafiki ba.
Ban magana.
To da yayi abun ya faru, bari mu bi cikin hadisin mana. Wato a Sahihu Muslim, aljuz'u sani, hadisi na 1693, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, qala li Ma'iz ibn Malik, ya gaya ma Ma'iz dan Malik. Bari ku ji wannan hadisin, sai a kawo wani hadisin kuma wanda hadisin duk shine, amma zaka gane maganar ta sha bamban. Wancan bai san wannan ya kawo wannan ba, ko kuma wanda ya bada labarin ya bada ya mance, ya ƙara bada kishiye shi. Saurari ka ji yadda abin yake. Shi Ma'iz ɗin wai sahabi ne, ba yana cikin munafukai ba, yana daga cikin mutanen kirki na gari. Wai sai ya zina. Da ya zina, wai sai manzon Allah ya ji labari. Da ya zo sai manzon Allah yake tambaye shi, ya ce da gaske ne labarin da na ji abin da ka yi? Bari mu karanta hadisin ya faɗa da kansa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa wai manzon Allah, qala li Ma'iz ibn Malik, ya gaya ma Ma'iz dan Malik, ya ce mashi a haqqun ma balagani anka, shin labarin da na ji game da kai, labarin nan gaske ne? Ƙala, sai ya ce wa ma balagaka anni, wani labari ne ka ji dangane da ni? Dan Allah ku kalli wannan magana. Nan sahabin shi ya kawo ma annabi labarin, koko annabin ne ya ji labari ya zo yake tambaye shi ya ji gaske yadda abin yake? Tambaye shi annabi yau yake ce ma Ma'iz din, a haƙƙun ma balagani anka, shin abin da na ji labari game da kai gaskiya ne? Ƙala, sai shi Ma'iz ya ce wa ma balagaka anni, wani labari ka ji game da ni? Ƙala, wai sai annabi ya ce balagani annaka waqa bi jariyati ali fulan, ya ce na ji labarin kayi zina da baiwa gidan wane, da gaske ne? Zinar da na ji kayi, da gaske ne kayi? Ƙala na'am, ya ce ina yi. Ku kalli wannan ruwaye, cewa yayi abu ne sai manzo Allah ya ji labari, sai yake tambaye shi, sai ya tabbatar, ya ce eh yayi, sai manzo Allah ya ce to aje a jefe shi. To ku je kuma hadisi na 1695, shi kuma abin da aka ce, shi anna Ma'iz ibn Malik, shi Ma'iz dan Malik, a ta Rasulullahi, shi ya zo wajen manzo Allah, faqala, ya ce ya Rasulullahi, inni zalamtu nafsi wa zanaitu. Mun karanta wannan hadisin a baya.
Kwarai kuwa.
Ya ce na zalunci kaina, manzo Allah, na yi zina. Uridu an tudahira ni, ina so ka yanke mana hukunci, ka tsarkake ni. Faraddahu, sai manzo Allah ya ce kuma ka bani wuri. Sai da aka yi abun nan kashi huɗu in kuka karanta wancan hadisi.
Yana ta zuwa, yana ta
Yana ta zuwa, yana dawo, manzo Allah yana cewa koma ka ban wuri. Sai da aka yi kashi huɗu, sannan sai manzo Allah sai ya ce a aika mutanen unguwa a bincika a ji shin yana da cikakken hankali ko matsala ce gare shi yazo yake bada wannan labari. Fa arsala ilaihim aidan, sai manzo Allah ya ƙara aikawa. Fas'al anhu, sai ya tambaya game da shi. Fa akbaruhu annahu la ba'asa bihi wala bi aqlihi, bai taɓa samun matsalar taɓuwa hankali ba. Sai aka ce kai, shi yana daga cikin ma mutanen kirki na unguwa. To ka haɗa man wannan maganar da cewa shi ɗin nan shi ya riƙa zowa wajen manzon Allah, manzon Allah na mai da shi. Wannan kuma zowa yayi wajen manzon Allah, sai manzon Allah yake tambaye shi, yace na ji wani labari game da kai, gaske ne? Na ji an ce kai kaza. Don Allah, magana nan iri ɗaya ce?
Ba iri ɗaya ba ce.
To su kansu ko mai hadisi ya mance yadda ya faɗi nan, ya je ya ƙirƙiri wani, Sai su saba da wannan, ko kuma ya zama kai da ka bada hadisin wani ya bado kishiye shi, saboda kila ba yankin kuɗe ba, ba garin kuɗe ba, kawai kowa ya yanko ne saboda ba wahayi bane daga Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To tambaya abin takaici shine, me ya kai ga sahabi a ce yayi zina in ba cikin Bukhari ko Muslim ba?
Mai hankali.
Sahabi dai kuma mai hankali, kuma shi sahabin aka ce wa yana daga cikin mutanen kirkin unguwa, domin shi manzon Allah an ce ya aika ne ya ce abinci ko aji. Shin kuna tuhuma hankalin shi? Shine fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila qaumihi fa qala ata'lamuna bi aqlihi ba'san tunkiruna minhu shay'an? Shin kuna da masaniya dangane da yana da ko wata tabo hankali? Fa qalu, su suka ce ma na'lamuhu illa wa fil aqli, mu ba mu san shi cikin wata matsala ba, mai hankali muka san shi. Min salihina fi ma nura, suka ce yana daga cikin mutanen kirkin unguwarmu ma mu da muke ganin shi. To yanzu wannan shi za a ce sahabi, shi za ka ce ya zina? To gaya mana su sahabbai mi Allah ya gaya mana mutanen ƙwarai, wallazina la yad'una ma Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Kaji bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ce wala yazununa, ba sa zina. Sahabi ya ga aya ta yi hani a suratul Isra'i cewa ba wai zina ba, kusantar zinan ma Allah ya ce
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
إنه Zina ba, Allah ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, saboda ita alfasha ce kuma mummuna hanya ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan hadisin ya ƙaryata waɗannan ayoyin. Amma in kun ce akwai ayar da ya fassara, to muna jin aya, a gwada mana wata aya wadda ta ce sahabi ya yi zina.
Gaskiya ne.
Aje wannan.
Na'am.
Mu yi gaba, alaramma. Siyasar mu wato ba ci da addini ya ƙare. So nake in mana tuni a baya. Ku tuna idan kakar siyasa ta yi, a cikin ƙananan mintunan nan nake so in kawo wannan magana.
Gaskiya ne.
Idan kakar siyasa ta yi, mabiya ake tarawa masu ƙarya, suna su riƙa yin siyasa da su, suna yin kasuwanci da su, su yi ma wanda suka ga dama sharri, su yaba wanda suka ga dama.
Ƙwarai kuwa.
Iya kuɗi iya shagalinka. In ka ba su kuɗi su yaba ka, su ce ba na kirki kamar ka.
Haka yake.
In baka ba su ba kuma, kowane sharri ana iya yi maka.
Haka ne.
To yanzu ga kaka siyasa ta zo, shiru kake ji, mun mangare kowa, kowa ya je ya natsu.
Gaskiya ne.
Bari ka ji siyasa baya da suke yi, saurara ka ji.
A wurin nan masu kamera, ku juya ku haska mana cikin masallacin, ku haska mana cikin masallacin da ba waje ake magana ba. Ku juya ku haska mana. Allah, in yau shugaba Sheikh Bala da bai kira, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Wanda ya yi wa Allah alkawari zai ansa, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Wanda ya yi wa Allah alkawari zai ansa, ya ce Allahu Akbar. A ina muke? Muna cikin garin Kaduna, tsakiyar Najeriya, Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wanda ya yi wa Allah alkawari zai biya, ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. In Allah ya yarda muna nan, sai mun kasa, sai mun tsare, sai mun raka, sai mun cira.
Kaji ka tuna kowace siyasa ce ko?
Ƙwarai kuwa.
Tun da aka ce a kasa, a raka, a tsare, ka gane da kowace siyasa ce ko?
A kasa, ƙwarai kuwa. Eh.
To da haka suke kamfe a masallaci wa cikin kaga yanzu masallaci ne, yanzu yana so a haska ma dan takara ne ya ga tarin jama'ar da gare shi. Su kuma suna ta hauka, ana tallar su, ana sai da su, ba su gane ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Wallahi haka ne.
Kuma dalilin da yasa suka yadda da wannan ita wannan hukumar su girmama su yi komai, saboda can akwai kuɗi. To su sarakunan gargajiya da suka ga yanzu ba su da madafun iko, cewa suke in za su yi masallaci ma su ba ruwansu da izinin sarki. Bari ka ji abin da suke cewa kan sarakuna su kuma.
Mu ko masallaci ba ma neman izinin sarki, kuma har muka yawa haka. Wanda Allah ya goyi bayan shi, na ruwan shi da goyon bayan wani ƙato. Eh? Kuma komai za ka faɗa, ka zo ka faɗa, mu ji ta wuce ta bayan kunne.
Wanda suka gurɓata biyayya a ƙasar nan kenan, suka lalata komai. Saboda haka bari mu birki a nan sai ranar Lahadin Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.